Sauti na huɗu, bayani kan hukuma da siyasa da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tare da cewa muna maganar cewa wilaya ta Allah ce da manzansa da kuma halifofi 12 da manzan Allah ya yi umarni da bin su, wanda ittifakin al'umman musulmi gaba ɗaya kaf da ruwayoyi masu yawa suka ce zo akan cewa halifofi bayan manzan Allah 12 ne, kamar yadda muka yi bayani a babin halifofi 12 wanda yake mai zaman kansa, sai a koma wannan bayani. Sai dai akwai bahasin da ake yi cewa duk da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa ati'ur rasula ulil amri minkum, wanda hadisin Ahlul Bait ya zo da cewa su ake nufi. Daga Imam al-Baqir yana cewa mu ne ake nufi musamman, mu ne Allah ya yi umarni da dukkan mumine da biyayya gare mu har zuwa ranar alkiyama. Ka duba Usulul Kafi juz'i na 1 shafi na 276. Wannan aya lambata Suratun Nisa aya ta 59. Duk da wannan shine ya zo a cikin asasin musulunci, na'am, malamai sun yi ijtihadodi kan matsaloli daban-daban da hadisai daban-daban da suka zo da shi cewa duk da ta sauka kansu ne kawai, amma Allah ya san cewa mutane za su yi hukumar mutane ba hukumar Allah ba. Shi yasa ya zo da wasu ruwayi suka zo da wasu al'amura, kamar hadisin annabi da ya zo a cikin littafin Salim bin Qais shafi na 118, wanda kwatankwacin sama ya zo daga Ahmad bin Hanbal cewa babu wata al'umma da za ta jagorantar da wani mutum a cikinsu akwai wanda ya fi shi, sai Allah ya sanya lamarinsu ya zama taɓewa har sai sun dawo zuwa ga abin da suka bari. Nahjul Balaga hakanan cikin hudubobi shafin sharhin Ibn Abdu juz'i na 1 shafi na 182, da kuma sharhin Subhi Saleh shafi na 136 a huɗu ba ta 92 ya zo cewa lallai ta yi ni ne mafi jinku kuma mafi biyayyanku ga wanda kuka sanya shi shugaba. Amince ta mata gare kai Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, kai da kanka idan al'umma ta yadda da hukumar Allah da ya ayyana shi ta hukumar mutane, to zai zama farkon mai ji mai bi ga wanda suka sanya shi. Ko da ke Shehul Ansari yana nuna cewa zahiri wannan yana nufin wanda yake wajibi a koma zuwa gare shi al'amura na bai ɗaya wanda shari'a ba ta ayyana shi ba akan wani mutum na musamman, kamar yadda ya cikin littafin Almakasib shafi na 153 nasa. Koma menene dai, imma dai hukuma ta kasance ta Ubangiji, imma hukuma ta kasance ta mutane. Ayyana manzan Allah da Ubangiji ya yi har ila ya ayyana shi, ya sanya shi, umarce shi, shi kuma ayyana ɗan uwansa, wasiyansa, halifansa wanda yake shine Ali bin Abi Talib. Ya zo a cikin Tabari juz'i na 3 shafi na 1171, da Ibn al-Asir a cikin Al-Kamil juz'i na 2 shafi na 62, da Ibn al-Hadid juz'i na 13 shafi na 210 da shafi na 244, da Allama Ali Mini a cikin Al-Gadir juz'i na 2 shafi na 278, da har ila sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abdul Hadid juz'i na 13 shafi na 211 ya ba shi martaba Harun a wajen Musa. Sai dai shi waziri ne ba annabi ba ne, amma shi mai tarayya ne cikin lamarinsa kamar Harun ga Musa. Shi ne wanda zai taimaka masa wajen tafi da umarnin Ubangiji. A cikin Buhari juz'i na 2 shafin 300 cewa kai ne kake da matsayin Harun gun Musa a wajena. A cikin littafin Turmuzi juz'i na 5 shafi na 297 yana akkadawa, yana ƙarfafa manzo Allah na cewa kai ne waliyin kowane mumini bayana, wato jagoran kowane mumini bayana. Shaida ce babba har ila yau Da Umar bin Khattab ya Ali yana cewa asbahata maula kulli muminin, lalle kawaye gari wali, jagoran kowane mumini. Kawai da za a cikin littattafai an nihaya Ibn al-Athir, juzi na 5, shafi na 227. Alwilaya ko kuma imama wani abu ne wanda yake sananne a cikin duniyar musulmi da ya zo a cikin littattafai daban-daban. Duk mutumin da ake koyi da zancensa da aikinsa, ya cancanta ko bai cancanta ba, suna ta'arifin shi da imam. Duba al-mafradat, shafi na 22. Wannan ma'ana ce ta luga, amma istilahi duk wanda yake jagora a ko menene. Shi yasa wanda yake jagorancin sallah sai a ce mishi imam fi sala, in yana jagoranta hajji imamul hajj. Saboda haka bai kamata ba su zo suna shaidana kan ma'anar duk wanda nake jagoransa Ali jagoransa ne. Wayanda suke tare da manzon Allah sun fi su fahimta wannan ma'ana da suke cewa lallai kawaye gari jagoran mu, jagoran dukkan mumini. Wannan shaida ce kyakkyawa hatta daga halifa na farko da na biyu ga Amirul Muminin Ali. Wannan wilaya din ma'ana wanda ya fi cancanta ya tasarrufi, wanda ya fi mutum cancanta fiye da kansa, shi ne ya fi cancanta hatta da dukiya da jini da biyayya da mutunci na mutum. Shi ke da haƙƙin tasarrufi hatta a rayuwa shaksi, daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya shata masa a game da wannan bawa. Wani lokaci tana iya zama takwinan, kamar wilayar uba akan ɗansa ƙarami, ko ya ki ko ya so. Wani lokaci tana iya zama bisa zaɓi, kamar yadda mutane suke zaɓa ko su bai'a ga wani akan jagoranci. Mu sani Allah ya sanya wannan fawa, wannan ƙarfi a hannun manzon Allah da kuma jagororin shirya 12 daga ahalinsa Ahlul Bait, a matsayin dole mu koma musu. Suke da haƙƙin su faɗa mu ji, suke da haƙƙin su jagorance mu a siyasance. Daga nan ne aka samu saɓani tsakanin malamai cewa wannan wilayar da Ahlul Bait suke da ita su 12 sun ba da ita ga waninsu. Shi'awan Ahlul Bait ba su yi saɓani, malamansu ba su yi saɓani kan cewa wilayar Ahlul Bait sun ba da ita ga malamai ba. Duk malamin da ya kasance mai takawa, mai tsoron Allah, mai tsantseni, wanda yake da ilimi, ya san iliminsu, to sun ba shi wilaya daga wilayoyinsu, amma duka kamar tasu a'a. Shin ta keɓanta ne kawai da jagorancin ba da fatawa da kuma shelanta ganin wata da kuma karɓar haƙoƙin shari'a na shari'a kamar humusi daga hannun musulmi su sarrafa ta wajen da yake maslaha, ko kuwa ta faɗaɗa har wajen kafa hukuma? A nan ne aka samu saɓani. Na da suna tafiya akan ta keɓanta da makomar fatawa, wanda za mu yi nuni da wannan a hankali daga baya. Na yanzu da yawan malamai masu ijtihadodi suna ganin cewa ta fi haka faɗi, har ma haƙƙin kafa hukuma. Shin wannan hukumar zai kira ta hukumar Allah ko ba zai iya ba? Idan ma ya kafa hukumar, to zai kiranta hukumar Allah ko kuwa? Saboda shi dai ba halifatullahi ba ne. Halifatullahi guda 12 ne wanda manzon Allah ya ayyana su, ma kuma khulafa'i rasulillah ne. Manzon Allah halifatullah, su kuma khulafa'i rasulillah da haddodin da suka bayar. Wannan bahasosi suna da muhimmanci a zo da sunan gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.